Hukuncin zagin iyaye, wato la'antar, wannan haramun. Kar ka la'ance su, kar ka zage su, kuma kar ka ja a zage su. Amma mutane ne suke ja a zagi iyayensu? Nawa? In na ga wani abun, wallahi ina takaici. Kaga mutum ya je yayi abin da ya tabbatar in mutane suka gani sai sun zage shi. Iya daga cikin abin da yake ban takaici a wannan satin, harkar siyasa ta sa wasu da suka samu saɓani da Malam Isa Ali Pantami sun yi waƙa, sun faɗa mai maganganu. Lada daga cikin abin da suka faɗa akwai maganar ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye, ɗan kaza, ɗan kaza. To ba kan wannan nake so ne magana ba, domin mai yawa wanda ya wannan yana da hujjar da zai kare kansa a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan dole Allah sai ya tambaye shi. Amma abin da nake jin takaici, su waɗanda suka yi waƙar, ɗaya daga cikin su yanzu ma mahaifiyar wanda ake kafewa ake zagi a social media irin ta ne. Ina ganin akwai kuskure kai abin da zai sa a ringa ɗauko hoton mahaifiyarka ana tsine mata bayan ba ta komai ba, ba ta yi laifi ba. Na tabbatar ba ce je kai waƙa ba, ba za ce in ka je yin waƙa je ka zagi wani ba. Amma mutane dan su rama su fanshe, to gashi nan su kuma abin da suka zo suna yi. In na ga abin takaici nake ji, sai in kwatanta a ce ni ne, saboda ni a duniya a yanzu bayan wafatin mahaifina ban da wani mutum da nake ji da shi a duniya irin mahaifiyata. Babu shi, ba wanda nake ji a raina irin mahaifiyata, domin ga nake tamun komai, ita take bi na bashi. To ba zan zama sanadiyar da za a ringa zaginta ba. Kuma mu a matsayinmu na musulmi Ahlus sunna, kawai nasihar da zan yi shine musulunci da ya haɗa mu ya fi siyasar da ta raba mu. Musuluncin nan da ya haɗa mu, ko musuluncin nan ya gaya mana yadda za mu mu'amalanci juna. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Duk wani musulmi da ka sani, wanda ya waƙan nan musulmi ne, Professor Isa Ali Pantami shi ma musulmi ne. To dukansu sai sun kiyaye wa juna abu uku. Jini haramun ne ɗaya daga cikinsu ya zubar da jinin ɗaya, haramun ne. Haramun ne ɗaya daga cikinsu ya ci dukiyar wani ta hanyar zalunci. Haramun ne ɗaya daga cikinsu ya zubar da mutuncin wani. Ɗaya daga cikinsu ya zubar da mutuncin wani, wannan haramun ne. To wannan shine musulunci. Kuma wannan musuluncin ya fi wannan siyasa da ta haɗa mu, domin siyasa harkar duniya ce. Kuma so da yawa mutane in za su magana su ce, a ɗan siyasa ɗan iska ne, ba Allah a gabansa. Mutane suna faɗa wannan. Kuma ba wanda ya jefa mu halin da muke ciki a Najeriya irin siyasa. Siyasa ce. Ba wanda ya jefa mu cikin insecurity, cikin talauci, cikin tashin hankali irin siyasa. Domin da ana sata ne da 100,000, 200. Na ga wani ya sace 400,000, a ringa mamaki. Yan siyasa ne suka dawo suna sata da miliyan miliyan, suka dawo suna sata da biliyan biliyan, suka dawo suna sata da tiriliyan tiriliyan. Mutum uku aka samu ana tuhumar su, ana zargin su da tiriliyan 210. Wannan kuɗaɗen da za a samar da su, abubuwa nawa za su fixing a Najeriya? Siyasa ce ta cuce mu. Amma matsalar siyasar mu shine ba ma yin ta da manufa. Wallahi yanzu akwai wanda in zaka ba shi kuɗi sai ya fita daga jam'iyyar mahaifinsa. A ce ga kuɗi, so muke ka fita daga jam'iyyar mahaifinka ka lalata ta, wallahi sai yayi. Saboda mun ɗauki kuɗi wani abu. Kuma su kuɗin nan fa Allah maɗauki sarki ya raba su. Yanzu na karanta aya, nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ne ya raba rayuwar kowa. Shi sa za ga wani ya zama yayi first class aji, amma ya bayan ya gama jami'a ya fi duk yan aji talauci. Sai ka samu wani da ƙyar ya gama third class ko da pass, amma sai ga kowa kuɗi a aji, saboda shi rabansa yana wajen karatu, shi kuma wannan rabansa yana gurin kuɗi. Haka Allah ya raba. Kuma duniya in ka je ka samu ta ta haramun.
Same ta haramin, Allah ta yi man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ce duk wanda yake son duniya, magaggauciya ce duniya, ajjalna lahu fiha, sai mu gaggauta bashi a ciki, ma na sha'u, amma gwargwadon abin da ma ga dama. Ita kanta haram din ma gwargwadon yadda aka dama za a baka. Sannan ba kowa za a ba haram din ba. Yanzu nan gurin aka ce kowa ya je ya saci biliyan 1, na za ku je ku samu? Saboda kowa wa haram din ma ma na sha'u za a bashi, kuma liman nuridu. Shi sa aka ware su, waɗansu suka zama gwamnoni, wasu suka zama shugaban ƙasa, wasu kan majalisa. Su ne ai liman nuridu din su Allah ya nufa da cin haram, sai zai lahira kuma su da ku. Daga nan thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Daga nan za mu sa mutum wutar jahannama ya shige ta yana abun zargi, yana abun korawa. Amma wa man arada al-akhirah, wanda manufarsa shine lahira, manufarsa shine halali, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin na wannan lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Don haka wannan duniya ba kuma ce shekara 60 ce, 70, 80, ka daɗe a duniya kai 150. Daga nan dai dole sai ka tafi lahira, kuma Allah zai ma hisabi. Ko mu ina ganin Professor Isa Ali Pantami, ni dai in person in zan magana akan sa ba abin da na sani sai alkhairi. Ban da wani dogon alaka da shi. Bal ma bana jin mahaɗi ɗan adam da ɗan adam mai magana a duniya sau ɗaya ne wajen shekara 8 da suka wuce, tun dai kafin ya je Nidda, ka ga fi shekara 10 tun kafin ya je Nidda. Daga nan ba mu ƙara magana ba. A lokacin da muka gamu sau ɗaya, ya karɓo ya ta, na karɓo yarsa, bai taɓa kira na, ban taɓa kiransa ba. Ka gani ban da wata alaƙa da shi in ta wuce ta sunna da aqidar tauhidi. To amma dai wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafidina. A zahirin sa abin da muka sani shine mutum ne mai alkhairi, mutum ne mahaddacin alqur'ani, masanin addini, masanin ilimin zamani. Sannan ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi. Kuma wannan iya daga cikin abin da yasa muke fata muke son ya zama gwamna a Gombe, dan tunaninmu da iya fahimtar mu shine zai ba da kyakkyawan misali ba irin na baya ba. Kuma in quality ake duba na addini da na ilimin zamani da kuma nagarta, ni dai a iya sani na ban san wani mutum da ya kai shi nagarta ba a Najeriya, ban san shi ba. Amma wannan ba zai hana wani ya ga laifinsa ba. Ni ma abin da yasa ban faɗa ba dan ban san shi da laifin ba. Kila da na san shi sai in faɗa, amma ni ban san shi da shi ba. Kuma iya zahirinsa da na sani nake roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara masa ya zama gwamnan Gombe. Kuma idan Allah ya bashi ya riko da hannunsa, ya ba da kyakkyawan misali na malaman addini da za a alfahari da su wajen shugabanci. Illa iyaka abu ɗaya ya zama wajibi, duk wa'annan ustazan da suke zama a gaban mu, ku je ku shiga siyasa, wani ya zama shugaban jam'iyya, wani ya zama treasurer, wani ya zama sakatare, saboda in mun zo mu fito da mutanen mu, ku ɗaure musu gindi su shiga su takara dan su mulki akan adalci ba akan zalunci. Amma dai irin wannan mulkin na yanzu, ana kashe mutane, shugabanni ba su damu ba, talakawa suna shiga yunwa, balma ku ka sa su a cikin yunwa. Dan daga ran da aka cire subsidy, daga nan rayuwar talaka ta ƙara shiga bala'i. Daga nan ta shiga bala'i. Da yawa daga cikin reps mu ba sa wakiltar mu, mafi yawansu, ban ce duka ba, mafi yawa akwai tsiraru da suke wakiltar mu. In ka je cikin sanatocin mu, mafi yawa ba sa wakiltar mu. Gwamnonin mu, abin da shugaban ƙasa kaɗai zai ba su, mafi yawan su ba ruwansu da yanke su. Haka manyan 'yan siyasan mu, haka ƙananan 'yan siyasan mu. Wannan shine ya jefa mu wannan halin da muke ciki. Da haka in mutanen kirki ba su shiga ba, shi sa kullum abin da nake so mu gane, ba fa kawai zuwa za mu yi dan shugaban ƙasa ba dan yankin mu ba ne, ko dan shi wani yare ne daban, mu ringa ɗauko laifin gaba ɗaya muna ɗora masa. Ba na ce yayi daidai ba, shi ma yana da laifi. Amma da ya tashi yin laifin, su waye suka ba shi dama yayi laifin in ma yayi? Su waye suka ɗaure gindi suka kiyaye yankin su? Da haka sun fi shi laifi. Reps mu ba sa aikin su sai 'yan kaɗan, sanatocin mu ba sa aikin su sai 'yan kaɗan, gwamnonin mu ba sa wakiltar mu sai 'yan kaɗan, haka sauran manya ba sa wakiltar mu. Amma abin da muke gaya musu shine inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, dole dai sai ka mutu. Kuma in ka mutu Allah ya san me kai, Allah yana da record.
Kuma la yadhillu rabbi wa la yansa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji baya mantuwa, komai nasa yana nan. Da ya ce wal waznu yawma, ya ce can da ya ce fala naqussanna alaihim bi ilmin, sai ya ce me? Wa ma kunna ga'ibin. Za mu ba su labari da ilimi, ba mu zama ba ma nan ba. Da haka duk wanda ya ji tsoron Allah daga cikin siyasa yi abin da ya kamata, shikenan. Wanda kuma ya abin da ya ga dama dan ya san talaka ba da za su yi, shikenan. A ta inda baka gama da mu ba, dole za a je lahira. Kuma Allah ya san me kai, kuma Allah zai ma hukunci akan wannan abin da kai. Da haka ne abin da ke ba 'yan siyasa shawara, a daina cin mutunci, a daina wulakanci, ai abin da ya kamata. Kuma Professor Isa Ali Pantami, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi nasara. Allah ya sa mu dace. Abu na huɗu, tahrimu munasiratil mujrimina wa himayatihim min tatbiq al-hadd ash-shar'i alaihim wa tahrim rida bil bid'ah. Ma'ana wannan abu na huɗu mu koya shine haramcin taimakawa mai barna da bashi kariya ta hanyar da ba za a tsayar da haddi a kansa ba, sannan kuma haddi na shari'a. Sannan kuma za mu koyi tahrimur rida bil bid'i, akwai haramcin yadda da bid'a. Duk wata bid'a kakkai da ita. Abin da yasa yan bid'a za ga suna ta abin nan, ba san ran mu ma kuke yin wani abin ba, saboda ba ma son mu ga mutumin kirki kuma dan bid'a. Kamata mutumin kirki ya zama Ahlus sunna, amma kai mutumin kirki ne kuma ka zo kana yaƙa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba mu da kowa sama da annabin nan? Ba mu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi shine yafi kowa a gurin mu, kuma shi Allah ya ce mana wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Da haka dole sai an bi shi da a shirya. Domin kana rushe hanyar sa, to akwai matsala, akwai matsala. Ba ruwanmu da duk sunayen da zaka faɗa, kai ta faɗa, amma dai za mu ce wannan abun bid'a ne, ba daidai ba ne, sai dai in ba kai ba. Zamu ce salatul fati bid'a ce, maulidi bid'a ne, takutaha bid'a ne. Muna ganewa? Wazifa a sa farin kyalle bid'a ne, a ringa buga mandiri da sunan addini shi ma bid'a ne. Duk wannan za mu ci gaba da faɗa, kai kuma ka ci gaba da gaya mana suna, ka ce mana wahabiyawa, ka ce mana iyalan Ibnu Taymiyya, ka ce mana ƴaƴan Gumi, ka ce mana makiya manzala sallama, ka ce mana Lakurawa, ka ce mana Boko Haram, ka ce mana duk abin da aka faɗa. Mu dai abin da za mu ce shine sai ka gama sai mu ce fa inna khairal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. In yaso sai ka mutu kawai. Allah shi da mu. Abu na gaba, tahrimu tasarruf fi hududil ardi bi taqdimin aw ta'khirin. Hana yin wani abu da iyakar ƙasa, ka shigo ko ka fita, ka yi gaba ko kai baya, wannan da haramu ne. Ka bar su inda aka sa alama. Muna gane ha? Ka bar mai inda aka sa alama. Abu na shida, jawazu la'ani anwa'il fusaqi li ajli zajri anil ma'asi. Halaccin ala'anci nau'o'in fasikai saboda korar mutane daga saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba ayyana za ka yi ba. Kaga nan wanda aka la'anta, kaga Allah an ci wanda ya yanka ba dan Allah ba, Allah an ci wanda ya anci iyayensa, Allah an ci wanda ya ba mai laifi ko dan bid'a mafaka, Allah an ci wanda ya canja iyakar kasa, ko ba haka ba? Amma ba a ce wani ba. Wa an Tariq ibn Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب. قالوا وكيف ذلك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجاوزه أحد حتى يقرب له شيئا. قالوا لأحدهم قرب، قال ليس عندي شيء أقرب. قالوا قرب ولو ذبابا، فقرب ذبابا فدخلوا فخلوا سبيله فدخل في النار. وقالوا للآخر قرب، قال ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل، فضربوا عنقه فدخل الجنة. أخرجه أحمد في كتاب الزهد، وأبو نعيم في الحلية، وابن أبي شيبة في المصنف، Wannan hadisin daga Tariq ibn Shihab. Waye Tariq ibn Shihab? Suka ce Tariq ibn Shihab al-Bajali al-Ahmasi ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa lam yasma' min. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai ji hadisi daga annabi. Da haka hadisin sa mursal ne, amma mursali na sahabi. Tariq ya mutu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi tana da shekara 83. To Tariq shine yake cewa, Tariq ne yake cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga ya mursalu sahabi domin bai ji daga annabi ba, kaga tsakaninsa da annabi akwai wa? Akwai sahabi. Sai ce dakala aljannata rajulun fi dhubabin, wani mutum ya shiga aljanna saboda kuda. Wa dakala an-nar rajulun fi dhubabin, ga wani mutum shi kuma ya shiga aljanna saboda kuda. Wani ya shiga aljanna saboda kuda, wani ya shiga wuta saboda kuda. Shine dakala aljannata rajulun fi dhubabin, kaga wannan ya shiga aljanna saboda me? Kuda. Wa dakala an-nar rajulun fi dhubabin, kaga wannan ya shiga wuta saboda kuda. Kalu, sai sahabbai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa dhalik ya rasulullah? Ta ya haka ya faru ya ma'aikin Allah? Yaya haka zai kasance? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yujawizu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a. Waɗansu mutane da guda biyu suka zo wucewa ta wani gari, su kuma mutanen garin suna da wani gunki da suke bautatawa. In ka biyo ta garin su ba za ka baka isa ka wuce ba sai ka yanka masa wani abu. Kaga ai yanka ga wani shirka ne, amma nan za su saka. Yala mun gane? Qalu li ahdihim, suka ce da ɗayan, qarrib, yanka mana wani abu, yanka mana wani abu, yanka wa gunkin mu wani abu kafin ka wuce. Sai ce laisa indi shay'un uqarrib, ban da wani abu da zan iya yankawa a halin yanzu wanda zan gabatar da shi ga wannan gunkin, ma'ana na yanka dan gunki ne. Sai suka ce qarrib walau dhubaban, kaga yanka wannan dokin namu, wannan gunkin namu ko da kuda ne. Da haka fa qarraba dhubaban, sai yanka mai kuda ya bashi, kuma yanka da shi. Da haka wannan mutanen fa khallu sabila, fa khallu sabila, sai suka bashi hanya. Fa dakhala nara, dalilin wannan sai mutumin ne ya shiga wuta. Ba fa dukhila ba ne, fa dakhala nara, sai wannan mutumin ya shiga wuta. Wa qalu lil akhar, sai suka ce da nabiyin ɗayan, qarrib, kai ma yanka wa gunkin namu wani abu. Qala ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla. Kai ni ba wani wanda zan yanka wani abu dan shi, in yanka dan shi in ba Allah ba. Ni ba zan yanka kowa komai ba. Fa darabu unuka, sai suka da wuyansa, ma'ana suka sare wuyansa. Fa dakhala aljanna, daga nan sai ya shiga aljanna. To kaga wannan yayi yanka dan Allah, wannan ya yanka ba dan Allah ba, ya shiga